Tashi ku falka, kun yi ku tashi ku falka 'yan arewa, kowa ne aiki mutum yake yi. Ku tashi ku falka 'yan arewa, ku san barci aikin kawai.
Shugaban babbar kasuwar doya ta ƙasa da ƙasa kuma shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar APC Arewa Community da ke jihar Legas ya yi kira ga 'yan Arewa mazauna jihar ta Legas da su fito su sabunta katin zaɓen su, domin sai da katin zaɓen ne zaka zaɓi shugaban da kake so. Ya kuma jajanta wa 'yan kasuwar Alabar Rogo, inda ya addu'ar Allah Subhanahu wata'ala ya musanya musu da mafificin alkhairi. Shi ma shugaban APC Arewa Community na jihar ta Legas, Alhaji Sa'adu Yusuf Dandare, ya yi kira da 'yan Arewa da su kwantar da hankalinsu. A matsayinsu na shugabannin 'yan Arewa mazauna jihar ta Legas, suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin gwamnatin ta jihar Legas ta yi musu adalci. Ya kuma yi kira ga 'yan Arewa mazauna jihar ta Legas da su kasance masu bin doka da oda, sannan kuma kada su ɗauki doka a hannunsu, su zauna lafiya.
Sunana Alhaji Muhammad Ɗan Yabo, Chairman WC Arewa APC Lagos State, Chairman Shukura Salama Wato International Market.
To gashi ganin cewa ana gudanar da sabunta rijista, wanda yake kuma ka saba baiwa jihar Legas da ma ƙasar gaba ɗaya musamman muhimmancin rijistar katin zaɓe. Wani kira za ka yi ga al'ummar 'yan arewa mazauna jihar Legas, ba ma tuwon kaɗai ba?
Eh, ina kira ga 'yan uwan mazauna Lagos gaba da arewa cike da wajen Lagos. To abin da bai da kati ya zo shi, wanda yake hana ce zo ya sabunta kati ɗin, tun da dai wannan shine makami gare mu. Kuma insha Allah ba za mu wasa ba, muna kira ga dukkan 'yan uwanmu kowa ya tashi tsaye a zo a yi shirin. Yini guda ne ka zo ka yi awoyi ne, ba wani lokaci ba ne. To da haka kowa ya zo shi katin nan, wanda bai zai so shi, wanda yake ya samu zuwa lalace a zo a gyara. Shine muke kira ga dukkan 'yan uwanmu mazauna Lagos.
To amma wasu 'yan arewa su suna ganin cewa su gaba ɗaya ba za su yi zaɓen ba, balle ma su yi katin zaɓen.
Ba su da hujja wannan, yana ba wa shawara za su canza wannan shawara, ba shawara ba ce wannan. In dai kana ɗan ƙasa, a dole da aka kwanda abin da ka buƙata. Ɗan ƙasa bai wa cewa bai katin zaɓe, me dalili, me hujja? Duk wani wallahi kuka da to abu ne daga Allah yake zuwa. Allah shine shugabanci, Allah shine jiya, shine da gobe. Muna gani daga Allah yake zuwa. Kar a ga laifin shugabanni, ka shugabanni addu'a kai musu. Mu ma masu mabiya muna da laifi da dama, mun sani ba mun sani ba. Don haka ina kira ga duk wanda ya a canza shawara a zo a katin zaɓen nan, shine yake muhimmanci ga duk ɗan arewa mazauni, duk wani ɗan Najeriya, duk ɗan Najeriya da hau mai da wannan katin zaɓe makami ne gare shi. Don za ka zaɓi wanda ka buƙata.
To ranka daɗe, ganin cewa a matsayinka na jagora kuma uba a wannan jiha ta Legas, musamman wani kira za ka yi musamman ga shugabanni su haɗa kawunansu domin ci gaban al'ummarsu?
To shugabanni dai sun san suna da haɗin kai shine a ci gaba ga ko'ina. Haɗin kan nan shine a ci gaba ga duk wata ƙabila. Da mu Hausawan da Yarbawan da kowa, haɗin kai yana da muhimmanci ga kowa. Don haka Allah mu dawo mu haɗa kanmu, mu bi na gaba bin Allah ne. Mu bi na gaba gare mu, mu je mu tsira tare shine. Amma a zo ana wannan adawa adawa wannan ba shi ba alheri ba ne gare mu. Mu haɗa kanmu shine kawai alheri gare mu 'yan Najeriya. Kuma mu zanna Lagos ɗin nan, mu ci gaba da tare da kowa. In wani ya waje a wani ya kira shi a zauna da shi. A gyara shine alheri gare, amma wace wannan baraka ba alheri ba ne gare mu a halin ƙasar da muke ciki. Mu haɗa kanmu mu tafi tare da kowa shine kira na ga kowa duka.
A mu dawo jihar mu ta Sokoto, wanda wannan gidan TV ke ciki. A ganin cewa ka yi ta kira a lokacin zaɓe na shi wannan mai girma gwamna Ahmed Ali, wanda yake kuma an fito an zaɓi wannan gwamnati, wanda yake kuma zaɓensa ya haifar da ɗa mai ido, inda aka yi ayyukan alheri a wannan jiha. A me za ka ce dangane da irin ci gaba da kuma hoɓɓasa da shi gwamna ya kawo?
Eh, wannan mu sai mu ce alhamdulillah, saboda mu ya haida mu kunya. Mun yi kiran a zo a zaɓe shi, a zo a zaɓe, kuma ga abin da ya haifar. An zaɓe kuma an gani a zahiri yana ƙoƙari na aiki. Kaga wannan bai da magana a ce Sokoto ba, Sokoto ana aiki. Gwargwado ko shiga Sokoto ya san ana gyara ana aiki. Don haka Allah ƙara mai ƙarfin gwiwa, a riƙa ba shi haɗa kai a cigaba da talakawa aiki.
Masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha ta Palace Hausa TV da ke babban birnin tarayyar Abuja, kai tsaye muna tare da shugaban 'yan arewa magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Legas da kuma kudu maso yammacin ƙasar nan, a tattauna da muka yi da shi kamar haka. Ranka daɗe, da farko dai za mu so ka gabatar da kanka.
Sunana Alhaji Sadi Yusuf Ɗandare Gulma, Chairman Arewa Community APC Jihar Lagos, kuma Coordinating Chairman Arewa Community South West.
A ganin cewa an fara rijista musamman a ƙasa baki da kuma nan jihar ka ta Legas, wane kira za ka yi musamman ga 'yan arewa da su fito su yi rijista?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kiran da zan yi ga 'yan arewa su fito su yi rijista, maganan da ce ɗaya da nake gaya musu kullum ta cewa ya kamata a zo a haɗa kai, a haɗa kai. Ko an yi rijista, in babu haɗin kai babu abin da za babu wani benefit da za a samu na siyasa ko na kasuwanci. Kullum za ka ga mu ne gaba gaba wurin zaɓe, amma an zo wurin cin amfanin zaɓe mu ne a baya. Ma ga maganar katin zaɓe na da ake sabunta rijista, mun riga mun zagaya, mun fara zagaya, muna gaya mutanenmu ya kamata kowa ya mallaki katin zaɓe. Don duk yadda kake son ka taimaki ɗan siyasa ko wanda abokinka ko wani wanda kake yi don shi ko wani wanda kake yi don ka samu wani benefit a wurin shi, idan baka da wannan katin zaɓe bai da amfani, ka da amfani a wurin shi. Saboda wannan katin zaɓen ne za ka nuna soyayyarka kuma ka nuna ga fatin da kake yi, ka taimaka ka zaɓi ɗan takararka. Da haka mun riga mun fara zagayawa, kuma da yardar Allah za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun zagaye jihar Lagos domin tattaunawa da membobinmu na Arewa Community. Mu ga tabbatar mun ƙoƙari mu ga daga bakin shekara 18 da kuma wanda yake sai wanda ya taso daga arewa ya dawo nan da zama, ko kuma wanda nasa katin ya ɓace ko nasa katin ya lalace, ya yi ƙoƙari ya sake sabunta rijista ya karɓi wani katin.
To ranka ya daɗe, ganin cewa mutane wasu daga cikin 'yan arewa suna cewa su ba za ma su yi zaɓen ba, har ta kai ga cewa ma ba za su karɓi katin zaɓen ba, wanda kuma makami ne a tare da su.
Rashin karɓar katin zaɓe da rashin yin zaɓe wannan wata magana ce ta daban. Kamar lokacin da aka hito da BVN ne da NIN. In ka yi zai amfane ka, akwai wanda zai amfane ka. Idan ba kai ba akwai wanda ba zai cuce ka. Da haka gwamnatin tarayya, gwamnati na da izinin yin komai. Za a iya cewa ana za ka sa ɗanka makaranta a ce sai ka zo da katin zaɓe. Doka ce ta gwamnati. Za a iya cewa za ka je ka karɓi wani interview, wani empowerment a ce sai ka zo da katin zaɓe. Idan gwamnati ta ga dama tana iya ƙirƙiro wani abu na ko a rashin asibiti ko wani abu ta ce in ba ka da katin zaɓe ba za ka yi ba. Ga yana abubuwa da dama. Da haka ni shawara ta ga 'yan arewa, in ma ka ce ba za ka yi zaɓen ba dai katin ka ajiye.
Tashi ku falka, kun ji ku tashi ku falka 'yan arewa, kowa ne aiki mutum yake yi. Ku tashi ku falka 'yan